Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotu a Kaduna ta baiwa tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i damar samun kulawar lafiya yayin da yake tsare a hannun ICPC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar yaƙi da cin hanci ta rashawa ta ICPC ta bayyana cewa babban kotun tarayya da ke Kaduna ta amince da tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i ya samu damar zuwa jinya yayin da yake tsare. Wannan hukuncin ya biyo bayan roƙon jin kai da lauyoyin kare El Rufa'i suka gabatar a gaban kotun yayin ci gaba da shari'a da ake yi masa kan zargin almundahana da halasta kuɗin haram. Punch ta wallafa cewa El Rufa'i da wani wadda ake tuhuma tare da shi mai suna Joel Adoga suna fuskantar tuhume-tuhume guda 10 a gaban mai shari'a Rilwan Aikawa na babban kotun tarayya da ke Kaduna. Jaridan The Cable ta wallafa cewa ana zargin su da mallaka da karkatar da kuɗi da ake zargin an samu ta hanyar cin hanci tare da aikata laifin halasta kuɗin haram. Hukumar ICPC ta ce wannan ya saɓawa doka hana tilasta kuɗin haram ta shekarar 2022. Dukan mutanen biyun dai sun musanta zarge-zargen da ake musu a gaban kotu. A wata sanarwa da kakakin ICPC John Ode ya fitar, ya ce zaman kotun na ranar Laraba 6 ga watan Mayun 2026 ya fi mayar da hankali ne kan buƙatar El Rufa'i na sassauta wasu daga cikin sharuɗan belinsa. Sanarwar ta ce yayin zaman lauyan kare El Rufa'i sun roki kotu da ta umarci ICPC ta ba shi damar zuwa samun kulawar lafiya, musamman domin duba hakora da kuma idanunsa a wasu cibiyoyin lafiya da ke Abuja. Lauyoyin sun bayyana cewa suna son a ba su damar zuwa Mel Dental Clinic da kuma Skipper Eyes Q Hospital domin samun kulawa da ake buƙata. Da yake yanke hukunci kan buƙatar, mai shari'a Aikawa ya amince da roƙon tare da umurtan ICPC ta ringa raka El Rufa'i zuwa asibitoci ƙarƙashin sauran matakan tsaro duk lokacin da a buƙatar haka ta taso. Kotun ta kuma ce dole ne jami'an hukumar su dawo da shi wurin da ake tsare da shi nan take bayan an kammala jinyar. John Ode ya ce ICPC za ta mutunta umarnin kotu tare da tabbatar da cewa ana ci gaba da tsare El Rufa'i bisa doka har sai ya cika sharuɗan belinsa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.